اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فإن قلت إن أمر هذا القلب لمهم جدا، فأخبرنا عن المعاني التي تصلحه وعن الآفات التي تفسده، عسى أن يوفق الله للاجتهاد في العمل بذلك. فألم أن علماء الآخرة قد ذكروا من نحو 70 خصلة محمودة وتاتها أدادها مذمومة. الحمد لله. Ce fa in qulta, in kace inna amra hazal qalbi la muhimmun jiddan, haƙiƙa al'amarin wannan zuciya abu ne mai muhimmanci ƙwarai. Fa akbirna anil ma'ani allati tuslihuhu, to gaya mana irin abubuwan da suke kyautata ita zuciya su gyara ta. Wa anil afati allati tufsiduhu, kuma ka gaya mana irin illoli da cututtuka waɗanda suke fata ta. Asa an yi wa fiq Allahu li itihadi fil amali bizalika, yiwa Ubangiji isa a yi gamdakatar wajen zage dantse a yi aiki da wannan abinda zai gyara zuciyar a yi ƙoƙari a yi shi, wanda zai ɓata ta yi ƙoƙari a bashi. Sai ce fa'alam, ka sani anna ulama al'akhirati qad zakaru min haw 70 kasalatan mahmuda, haƙiƙa malaman lahira sun ambaci kwatankwacin wato ɗabi'a 70 kyakkyawa wacce take ake buƙatar zuciya ta zama ta yi ado da ita. Wata ta ha addaduha mazmuma, a ƙarƙashinta kuma akwai kishiyoyinta guda 70 ko kwatankwacin 70 ababen zargi. To malamai duk sun lissafa su daki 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 daki, ɗabi'un da suke masu kyau ake so zuciya ta yi ado da su, kamar haƙuri, kamar wadatar zuci, kamar yadda da hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar wato kyauta, ƙarancin ƙwauro, abin da ya shafi ƙasƙantar da kai, ikhlasi a cikin al'amura da mutum zai yi, san bayin Allah. To duk waɗannan suna daga cikin wato alhaslatul mahmuda, ɗabi'u kyawawa da ake so zuciya ta yi ado da su. Kishiyarta kuma akwai hassada. Kaga kishiyar wato akwai hassada, ita ce fatan ni'imar da Allah ya wa musulmi ta gushe. Akwai kuma shamata, shi kuma shamata shine irin bala'in da ya samu musulmi mutum ya ji daɗi, mutum ya ji daɗi. Shi yasa annabi suke salatu zihiru shamata ta li akhika fa yu'afiyahu Allahu wa yabtalika. Kar ka yadda ka nuna shamata, wato farin ciki da bala'in da ya samu dan uwanka, sai Allah ya bashi sauƙi, kai kuma ya jarrabe ka da wannan. Shi yasa ɗabi'ar mutanen yau da idan an samu wani abu da mutum ya ba mai kyau ba, sai su kama shi su shafa masa bula, suna zaga da shi cikin mutane suna nunawa. To duk wanda ya wannan, in ba wani wata kaddara ba, kafin ya mutu shi ma sai Allah jarrabe shi da wannan musifar. Ba a yi wa musulmi haka, sai in shari'a ce ta yi masa tashhiri, ya wani laifi wanda a ka'idar shari'a idan an yanke masa hukunci ba bulala za a yi mar ba, ba ɗaure shi za a yi ba, tara za a yi ba, sai dai a tafi da shi guraren da jama'a suke taruwa, sai a je a ce kun ga wane wai kamar shi shine yayi kaza, ai bai kyauta ba, shine kawai iya dokar, shine ake kira tashhiri. To sai in shari'a ce ta yi wa yanke wa mutum, shi ma kuma in ta yanke masa mafi yawa guraren abokan irin sana'arsa ake zuwa a nuna shi kawai, shine daman da su yake mu'amala, ba za a je kowa da kowa a ce sai an nuna shi ba. Idan ɗan kasuwa ne sai a kai shi guraren 'yan kasuwa, idan mai sana'a ne sai a kai shi guraren masu sana'a irin tasa, tunda sana'o'i iri-iri ne, wani sana'arsa gini, wani sana'arsa kira, wani sana'arsa kafinta, wani sana'arsa kanikanci. To iya sana'a da yake sai a kai shi gurin masu wannan sana'ar a ce kun gan shi abokin sana'a ku ne, shine yayi kaza, shari'a ta yanke masa hukuncin, a zo a nuna muku shi mutumin kawai ne. Shikenan iya dokar. Daga wannan ba za a ƙare masa wani abu ba. Wani dokarsa kawai a tuɓe masa hula, Da an buge hularsa ta faɗi, shikenan mutane su ga kansa ya ishe shi wulakanci, sai a ɗaura masa wani rawani kawai za a warware masa, an gama masa wulakanci. Wani kuma sa shi za a iya tashi ya tafiya kafarsa ba takalmi zuwa wani guri, a ce tafi ka je can gurin kar ka saka takalmi, ya je ya dawo. Saboda addinin musulunci ne na mutunci, ya tarbiyanci al'umma akan mutunci. Ko kaka abu na mutunci aka hana mutum yin sa, minti 1 zuwa 2 ya ishe shi wulakanci, kuma ya ishe shi hukunci, daga nan ba zai sake ba. To tsarin shari'ar musulunci shi akan haka yake tafiya. To don haka shamata ka nuna farin ciki akan bala'in da ya samu dan uwa, wannan ba shi da kyau, na cikin ɗabi'a wacce take mummuna. Ko mutum ya zo mai girman kai, shi mai girman kai shine zai zama zai yadda kowane mutum a duniya yana da daraja, yana da kima, amma kuma tasa ta ɗaran mata sauran. To mutum ya gamu da girman kai, in yana da daidai da ƙwayar zarra, annabi da sun ce ba zai shiga aljanna da wannan ba, sai dai in ya fitar tukunna. Yasa ya ce wata ran ko Annabi Musa alaihi salam ko annabi Isa ne alaihi salam ya taho zai wuce, sai ya ga mushen kwikwiyo, ya tsaya duba mushen kwikwiyo ne, sai ya ce wannan watakila ko ya fi ni a gurin Allah. Bai ji cewa ya fi wannan mushen kwikwiyon ba saboda kaskantar da kai da kuma Ubangiji subhanahu wata'ala baya son girman kai ko kankani. To akwai riya, ita ma siffa ce wacce ba a santa mutum ya wani aiki don ya samu gindin zama a cikin zukatan jama'a, ya zama ya kima a idansu, ba don Allah ya saka masa ba. To da irin waɗannan su ne miyagun halaye da ake son a rabu da su. Amma waɗansu malaman cewa suka yi mugayen halayen da yake cikin zuciya wadda ba a son a mutu da su sun kai guda 360. Duk ɗabi'a ce kowace mutum ya mutu da ita, to ya mutu da illa, ya tafi da mugun kumurci baki kiran wanda zai dame shi a lahira, ƙarshe kuma sai an kai shi wuta an cire, sannan zai samu sauƙi. Sai Allah Ubangiji maɗaukaki sarki ke cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Qalbin salim ita ce wadda ba komai a cikin ta na irin wa'annan dauda da datti da kazanta. To mutum ya je wa Allah haka lami lafiya. To shi yasa ita zuciya aka mai da hankali akan a kula da ita, a wanke ta, a daidaita ta. To malaman da suke kula da wannan su ake kira ulama'ul akhirah. Malaman da ba zuciya suke kula da ita ba, to ba a kiransu ulama'ul akhirah, ana iya kiransu malamai kamar fuqaha'u. Wannan fuqaha'u ne kawai, amma ba ulama'ul akhirati ba ne. Su aikin su kawai su hukunta duniya. Abinda aka yi kawai aka ce maka kaza sharadin sa kaza, kaza kaifiyarsa kaza, in kai ka gama shikenan, daga nan sun yanke hukunci, ba za su iya ƙara abin da ya wuce gaba ba. Idan misali aka ce in za ka yi sallah, idan mutum ya je ya bawali ko bayan gari, aka ce sai ya shiga ban ɗaki ya tsarki. Wannan ka'idar ulama'ud duniya ne, malaman fiqh su ce maka je kai tsarki, kuma suka gaya maka irin hukuncin ruwan da za ka yi tsarkin da shi, sai ka samu ruwan kuma ka ɗebi ruwan kuma ka je kai tsarkin. Suka ce to kai alola. Idan kai alola suka ce maka ga lokacin da ake yin sallah kaza, raka'a kaza ake, raka'a farko ayi kaza, ta biyu ayi kaza, ta uku ayi kaza, ta huɗu ayi kaza, ka je kai har zuwa sallama. To a ka'idar ilimin fiqh sallar ka tayi, an gama. Amma maganar za ta yi amfani a lahira ko ba za ta yi ba, ruwan fiqh da wannan. Abin da aka shimfiɗa maka ka gama, zai amfani a lahira ba zai ba ruwansa. To ulama ula akhira su ne suke kula da wannan, sai ce maka wannan sallar taka a ilimin fiqhu, ilimin duniya ta yi, amma a lahira ba za ta yi maka amfani ba saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Su ulama ula akhira aikin da in ka mutu zai maka amfani shi suke nuna maka. Shi yasa zaka ga mutum biyu sun tsaya a sahun sallah kafaɗa da kafaɗa, amma bambancin sallar ɗaya da ɗaya ta fi sama da ƙasa, saboda wannan ya kula da abin da yake cikin zuciya, ya kiyaye ƙa'idoji, wannan ko bai kula ba. To ulama'ul akhirah su wannan suke kallo, amma ulama'ud duniya su iya hukuncin duniya kawai za su yanke maka, in an yi an gama, daga nan ba ruwansu da abin da ya wuce haka. Sai ce maka wannan abin sahihun ko fasidun, yayi ko bai yi ba, amma ba a cewa ya karɓi ko bai karɓi, dan bata shafe su ba wannan. Shi yasa wata rana al-Imam Abu Hanifa a zamanin sa aka kawo masa wata fatawa, wani bawan Allah da matarsa yana da ƙasaitacciyar dukiya, idan ya bari lokacin fidda zakka ya kusa, misali a ce a Ramadan yake fidda zakka, to yana bari shi a ban yayi sai tattara dukiyarsa gaba ɗaya, ya kafa shaidu sai ce ya baro matarsa dukiyar, sai ya bata, ita kuma sai ta ci gaba da jiya. Kaga Ramadan ya zo ita dukiya a nan ta wata ɗaya, shi kaga ba ta bace, ba magana fidda zakka. To ita kuma tana ci gaba da juya dukiya, ana ta komai da hada-hada, ma'aikata suna ta yi. Idan ta bari Rajab yayi kuma Sha'aban ya kusa, saura wata ɗaya, sai ta tara jama'a sai ta ce ta ba mijinta kyautar dukiyar gaba ɗaya.
Sai ta bar masa. A ƙa'idar ilimin fiqh ba dama su fidda zakka, saboda wannan kyautar da ta babu inda aka hana mai lafiya ya kyauta da dukiyarsa gaba ɗaya, ko yayi kuma wanda aka ba din ya karɓa. Sannan kuma inda aka ce mutumin da dukiyarsa take wata ɗaya fitar da zakka, kai ba zai fitar ba. Saboda aka ga Abu Hanifa sai ce min fiqhihim, ina daga cikin ilimin fiqhun su, domin shi fiqhu ilimin duniya ne. A duniya dai sun fita, sai dai kawai in hukuma ta fahimci wasa suke da abin sai ta datse ta ce ba ta yadda ba. Amma ba haka aka yi musu ba, duk lokacin da suka yi wannan ta zauna a duniya, ba mai kama su da wani abu a ce ba su daidai ba, ko ya ce dole sai sun fita zakka akan wannan, da za a yi ba. To amma kowa ya san a lahira babu inda za su ci. To shi wancan ilimin na ulama wal akhirah zai ga maka in ma kayi kaza kayi kaza a duniya ka kwana lafiya, to ka tabbatar lahira inda babu dikiri, ba lauya, ba mai kariya, ba wata walan keduwa, ba wata alfarma, to ran nan ba za ka fita ba. To shi wannan ilimin shine ke kula da zuciya, ke ƙoƙarin wanke ta, inda dan adam zai zama ingantaccen mutum mai amfani a kansa, mai amfani ga waɗansu, kuma ya zama a duniya ya zauna lafiya, a lahira kuma ya samu babban rabo na aljanna da kuma samun yardar Ubangiji subhanahu wata'ala. To don haka wannan saboda maganganun da za a yi a gaba suna da faɗi, zai faɗi siffofi kyawawa da miyagu da makamantan irin waɗannan, kuma lokacin ba zai bamu a ci gaba da yin waɗannan ɗin ba don kar mu datse shi akan wannan. Saboda haka sai muka tsaya inda za mu tashi in Allah ya sa da rai da lafiya. Qala al-Ghazali la'amri inna man ahammahu amru dinihi wa intabaha min raqadatil gafilina wa nazara li nafsihi fala yakun tasilu jami'i zalika alayhi asiran. Insha Allah sai mu tashi wannan. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم لجميع المسلمين والمسلمات. To ina ga da farko dai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ja ranmu tare da lafiya da kuma zaman lafiya har muka kai ga yau za mu yi hutu saboda Ramadan wanda yake matso mu. To muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan, kuma abubuwan da muka yi wanda baya so a cikin waɗannan lokacai muna fatan sa ya mana mu'amala irin tasa, domin innahu ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Mu kuma kai mana mu'amala irin ta halin mu, domin mu masu yin laifi ne. Allah ya yafe mana, ya yafe wa dukkanin musulmi masu rai da musulmi da suka riga mu gidan gaskiya baki ɗaya. To na biyu, ina so na ja hankalinmu dangane da Ramadan da zai shigo yanzu, amma kafin wannan ina so in tunasar da mu magana da ne a wancan makon dangane da sallar jana'iza. Idan mutum ya zo ya tarar an tsere masa, wanda na ce to wato abin da iriska da liman ɗin nan su zai kabarta in liman ya sallama ko ba zai sallama ba sai ya ƙarasa kabarbarin da aka tsere masa. To ban yi maganar kaifiyar yanda ake yi ba, bayan an idar akwai dan uwa sai ya ja hankali na ce to ai baka yi bayanan kaifiyar da yanda ake shiga sallar ba idan an tsere wa mutum. To shine nake son in ja hankalin mu lura, idan mutum ya zo ya tarar sallar jana'iza ba da shi aka fara ba, an riga an shiga an fara, to daga shigowarsa ba zai kabbara ba, tsaiwa zai kawai a cikin sahu har sai ya ji liman ya kabbara, to sannan sai kabbara tare da liman, shikenan su ci gaba. In an yi sallama ya san adadin da ya tsere masa dan ya ga iyawa da liman yi, shikenan. Domin ba za ka fara yin kabbara ba daga ka zo kai kabbara kurin ka shiga, to in mutum ya haka bai daidai ba. Saboda idan misali ka zo ka tarar ana sallar azahar, liman ya raka'a ɗaya, in ka zo za ka fara yin raka'a ɗayan ne taka, sannan ka jona da liman ku tafi kai sauran, ko ko hakura za ka yi sai ka shiga ka bar ɗayan taka, sai dai ka riski ukun tare da liman. Ya ake yi? Kaga ba za ka yi taka ba ɗaya. To haka ita ma wannan kabbara haka ake ta, ba dama ka yi ta, sai dai ka bari in liman ya kabbara sai kai kabbara, sai ku ci gaba. In an gama to ka san adadin da ya tsere maka, sai ka kabarbarin su, sannan kai ma kai sallama. Wannan shine abin da na so in ja hankali a kansa, mu kula da shi da kyau. Sannan ina so in ja hankalin mu akan Ramadan, cewa shi Ramadanu wata ne wanda yake mai tarin albarka.
Amma meye dalilin da isa shi Ramadan ya samu wannan, kuma aka farlanta azumi a cikinsa, sannan kuma aka ɗora aka kuma yi mana falala da Lailatul Qadri a cikinsa? Abu ne guda ɗaya, shine sauka Alƙur'ani a cikinsa. Allah bai taɓe wa ɗan adam baiwa fiye da ta sauka Alƙur'ani ba. Littafi ne wanda yake ba shi da kwatankwaci, wanda Allah ya ba shi kariya tun daga ran da ya sauka har Allah ya tashi kiyama, ya alkawari duk abin da yake cikinsa babu kokonto a cikinsa. To wannan littafi albarkacinsa da irin falalarsa da alherinsa, saboda kulawa da tunawa da yawa Allah godiya akan ƙasaitacciyar baiwa ta sauka Alƙur'ani, sai Allah ya ce duk shekara in watan ya dawo ayi azumi, kuma aka mai da azumin ya zama farilla domin mu ga girman Alƙur'ani. To na biyu a cikin wannan, shi watan Ramadan Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora ya sa shi a cikin mu a domin ya tarbiyyance mu imana jagora akan tsarin rayuwa. A cikin Ramadan akan kula da yin, wato ana yin azumi. A wajen yin azumin nan wato barnamij ne, ko in ce kamar yadda yanzu mutan yau suke cewa program. Shi barnamij ɗin tsarin su ake a tsara maka rayuwarka a cikin wata ɗaya, wadda in ya fita to ka ɗauki samfur. Sai aka ce ka yi azumi 30 ko 30 ba ɗaya. A cikin azumin nan sai aka ce ka kula da kunnanka domin ka yi saumul hawas, kar ka yi saumul awam. Saumul awam shine mai yin sa baya kula da kunnansa, duk abin da yake mara kyau sai ya deji, baya kulawa da idansa, komai sai ya gani, baya kula da harshensa, komai sai ya faɗa, baya kula da hannunsa, komai sai ya taɓa, komai sai ya ɗauka, baya kula da ƙafarsa, ko ina sai ya taka ya je. To amma saumul hawas so ake in kana azumi kunnanka ya zama azumin yake, baya sauraron kalmomi miyagu, idanka yana azumi baya kallon miyagun abubuwa, harshenka na azumi baya furta miyagun abubuwa, hannunka na azumi baya taba ko ɗaukan abin da yake ba na daidai ba, sannan kafarka ba za ta je inda take so ba, sai inda shari'a take so. To wannan an yi programming ɗinka, an tsara ka domin idan Ramadan ya wuce ka iya tafiya akan wannan. Saiti ne da zubi aka yi maka. Sannan a cikin Ramadan sai aka ce ana son ka zo mai tausayi wajen taimakon bayan Allah, yanda kake jin yunwa kake jin ɗanɗana kuɗa ga kasan yadda yunwa take, to haka ake son ka taimaki dukkan wanda kaga yana da buƙatar taimako. To a lokacin da Ramadan ya zo kai wannan taimakon, to so ake in ya wuce to ka ɗora a kai, an maka saiti shikenan ka ci gaba. Sannan a cikin Ramadan an ɗora ka akan yin karatun Alƙur'ani, to so ake in Ramadan ya wuce ka zarce da karatun Alƙur'ani. Shi yasa zaka ga magabata na musulmi suka yi tsari ga Alƙur'ani saboda muhimmancinsa daidai da tsarin Ramadan, sai suka raba Alƙur'ani juz'i 30, kowane juz'i ɗaya suka raba shi biyu, izifi izifi. Kaga Ƙur'ani yana izifi 60, yana juz'i 30. To wannan juz'i 30 da yake da shi, wato in Ramadan ya zo da safe za ka yi karanta izifi ɗaya, da daddare ka karanta izifi ɗaya, da safe ka karanta izifi ɗaya, da daddare ka karanta izifi ɗaya. Ramadan yana cika kana me shikenan kana saukewa. To dan haka aka raba shi haka. To in Ramadan ya wuce to ka ɗau hannu. Shi abin da ake nufi kenan. Saboda sannan baya ga wannan da aka ɗora a Ramadan, duk abubuwan da suke na haramun mutum ya ajiye su gefe ɗaya. To an nuna masa cewa ashe zai iya rayuwa ba tare da haramun ba. Saboda haka in Ramadan ya wuce, duk abin da ka bar shi kafin Ramadan, to Ramadan ya wuce ka ɗora ka zarce akan wannan. To wannan shine abin da ake so duk wanda ya azumci azumi ya haka. Idan Ramadan ya wuce, ka kula da sallah a cikin Ramadan, ka kula da azumin, ka kula da tasbihi, zikiri, hail, wato salati ga Annabi alaihi salam, karatun Alqur'ani, taimakon mabukata, sada zumunci, duk kai ka sasanta tsakaninka da waɗansu wanda ba a son Ramadan izo baka sasanta da mutane ba. A samu akwai wani mutum da ba kwa magana da shi, ko wata mace ke ba kya magana da ita. To in an samu wannan Ramadan ya zo da Lailatul Qadr ya zo, mutum yayi asara, domin Allah zai yafe al'umman nan gabaki ɗaya, amma sai a ware wanda ba sa magana da juna a ce ban da su. Mutum ba shi da tabbacin zai sake kaiwa wani Ramadana din. To don haka ake kula da wannan. Idan Ramadanan ya wuce, to kar a koma gidan jiya.
Domin meye isa ake azumi a Ramadan? Sauka alƙur'ani. In Ramadan ya wuce, ƙur'anin ya wuce? To kaga tunda alƙur'ani bai wuce ba, sai ka ci gaba da bin ƙur'ani. Baka da hujja Ramadan ya wuce a ce tunda azumi ya wuce kuma bari a sha ruwa a koma wasa, to kayi kuskure. Magana ce ta sai na Abubakar da lokacin Annabi alaihi salam ya rasu, sai ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Wanda Annabi alaihi salam ke bautawa to ya rasu, sai ya daina. Wanda ko Allah yake bautawa hayyul la yamut, raye ne ba zai mutu ba. To idan mutum ya ce zai ba Allah a Ramadan, in Ramadan ya mutu ya ce zai daina, to wannan magana tana kansa. In Ramadan kake bautawa shikenan, yana wucewa sai ka koma ruwa. Amma in Allah kake bautawa, Qur'anin da ya saukar yi maka jagora, yana nuna maka hanya tiran tiran tiran, yana gaba kana bin sa har sai ka shiga aljanna. To Allah yana nan bai gushe ba, Qur'anin da ya saukar yana nan bai gushe ba, sai ka ci gaba da bin Ubangiji subhanahu wataala. Abinda muke yi a ƙasar nan na ɓanna da baɗala, idan Ramadan ya zo ƙarewa sai ka ji ana ta tallace-tallace gidajen wuraren masha'a, ana ta faɗa a rediyo za a yi kaza, za a yi kaza, a rediyo, talabijin a yi ta talla. Yanda ka san maguzawa haka ake juyewa a zama, a yi ta kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, a yi ta abubuwan masha'a, ‘ya'yan musulmi su koyi alfasha da shaye-shaye a wannan. Kaga daga kallon wannan damar Ramadanan da aka yi ba a ma fahimci me ake ba, al'ada aka ɗauka aka yi, ya wuce da shi da abubuwansa ga baki ɗaya. Maganar Allah yana nan, maganar Ƙur'ani yana nan, babu ita cikin tunanin jama'a gaba ɗaya. Don haka ta tabbata kaga an yi babbar asara, domin wannan Ramadan ba zai sake dawowa ba. Naka nake jan hankalin iyaye su la'akari da ‘ya'yansu matasa maza da mata, idan an sami lokacin nan ya zo aka daidaitu, idan lokacin sallah ya doso to a doshe wannan hanyar, kada wanda ya buɗe ƙofa na irin waɗannan abubuwan da za a yi. Sannan ita ma hukuma duk inda waɗannan fannoni suke tasowa to ta sa ƙafa ta toshe waɗannan gurare, ta hana yin su. To da yanzu Allah ya taimake mu, hukuma ta juyo, an shiga kama da tarwatsa dukkan guraren da ake masha'a. A wancan karan an sa kama wajen mutum 160 da wani abu, duk an yanke musu hukunci. Wannan karan an sake kama wajen sama da mutum 100, shi ma an sake yanke musu hukunci, kuma za a ci gaba da yin haka har sai an ga an tsarkake jihar daga dukkan wani maɓannaci tukunna. Da za ka sai mu ci gaba da yin addu'a, Allah ya ba da nasara akan wayannan abubuwan. Su kuma wanda suke miyagun ayyukan, Allah ya haskaka zukatansu su gane cewa ba dan kinsa ake yin haka ba, sai dan gyara su ne, domin kaza ba ta taka ɗanta dan tana kinsa. To wannan shine abin da nake so na jawo hankalinmu a kansa. Allah maɗaukin sarki mana muwafaka. Sannan magana ta ta ƙarshe, ina son na ja hankalinmu akan mu mai da hankali, mu dukufa wajen yin ibada, mu dukufa wajen yin addu'a. Mun ga inda duniya ta juye ta zama duniyar kafirci gaba ɗaya, ta shata da layi, tana yaƙar musulunci ta kowace irin fuska. Duk abin da kake ji ana faɗa a yau na yaƙi da ta'addanci, ba wani abu ne yaƙi da ta'addanci ba, shine yaƙi da addinin musulunci gaba ɗaya. To kowanne mu dole sai ya fahimci haka, a ci gaba da yin addu'a akan Allah maɗaukin sarki ya ije mana sharrin muƙiya addinin musulunci a duk inda suke, ya guma musu baƙin ciki a cikin zukatansu yadda ba za su samu nasara akan wasu, dai su ƙare da baƙin ciki. Mu kuma al'ummar musulmi muna addu'a ko muna roƙon a ci gaba da addu'a. Kowane musulmi Allah ya cika zuciyarsa da imani, Allah ya cika zuciyarsa da ruhin jihadi, Allah ya cire tsoron mutuwa a cikin zukatan al'ummar musulmi, Allah ya cire san duniya a cikin zukatan musulmi. Zauna babu abin da yake gaban mu sai neman yardar zatin Allah subhanahu wata'ala da ɗaukaka wannan addini, ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala. Sannan mu ci gaba da yin addu'a kan Allah ya haɗe kan al'ummar musulmi, ya sanya ƙaunar juna a tsakanin musulmi. Kuma yi ƙoƙari duk inda wata ɓaraka za ta shiga tsakanin musulmi mu ga mun toshe ta, kar mu bari ɓaraka ta shiga tsakaninmu. Sannan mu dage da yi wa iyaye addu'a, da 'ya'ya a yi musu addu'a, sauran 'yan uwa a yi musu addu'a, da kuma al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Abubuwa da suka shigo mana na rashin lafiya iri-iri wanda mafi yawansu makirci ne a cikin magunguna da abinci da ake shigowa da su, duk aka haɗa mana guba. In kuka kula yanzu ciwon zuciya, a ji zuciyar mutum tana buga fafat fafat fafat, ya fara yawa cikin mutane. Ciwon hanta ya fara yawa cikin mutane, ciwon koda ya fara yawa cikin mutane. Ga su nan dai cututtuka barkatai da ba a san kansu ba. Saboda haka sai mu ci gaba da addu'a. Ko babban Abin da yake jawo rashin lafiya da ya fi kowanne, Annabi alaihi ya gaya mana, shine zinace-zinace a cikin al'umma. Wannan duk abin da muke fama da shi da bugun aljan ɗin nan da ake yi da taɓin hankali da haka kurin yake samun mutane, da karayar arziki take samun mutane rudududun nan, fahisha ce ta jawo. Da al'umma mu za su fahimci cewa su kula da harkar aure, a daina wa'annan abubuwan da shi kenan sai mu daidaita tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, wa'annan abubuwan su zama sun wuce. Saboda haka kowane mutum da yake da rai yana da bambanci da wanda yake cikin kabari. Wanda yake cikin kabari ba zai iya sawa ko ya hana ba. To idan kana da rai kai ma baka sa baka hanawa, to baka da bambanci da matacci. A gurin Ubangiji sunanka matacci. Naka mu zo masu rai, mu dinga umarni da kyakkyawan aiki, muna hani ga miyagun ayyuka. Sannan na kira ga masu aikin Hisba su yi haƙuri, su dubi Allah a cikin wannan aiki nasu, su nufi zatin Allah. Kuma duk wani abu da za su iya samu na ƙalubale su yi haƙuri, jarraba ce daga Ubangiji subhanahu wataala, za ta wuce kuma za su ci riba. Sauran jama'a kuma na jan hankalin sa kan su goya musu baya, saboda umarni ne na Ubangiji da ya ce a kafa jama'ar da za ta dukufa, aikinta shine tankaɗe da reraya, ta fitarwa da mutane ƙwaya, ta fitar musu da tsakuwa, ta nuna musu ƙwayan nan ita ce take da amfani, tsakuwan nan tana da cuta. To a goya musu baya, a taimake su, al'amura sai zama sun haɗu sun yi kyau, mu zauna lafiya. Wannan su ne ‘yan abubuwan da nake so na ja hankalinmu a kai. Sai kuma to kuma mukan yi ƙoƙari a nan a wata Ramadan ɗin nan, kamar wajen sallah azhar akan haɗu, wanda duk yake da lokaci ana yin karatun Alƙur'ani. Yan jama'a sun taru da yawa ana saukewa a kowace Lahadi. Kuma ba su kai haka ba, to gwargwadon abin da ya sauka, duk wanda yake da iko sai a dinga haɗuwa ana yin wannan karatun Alƙur'ani domin mu sami wannan alheri. Sai abu na ƙarshe kuma, to yan Hizba akwai ba da hannu ko? To ina ga sai a kula sosai, a kula wanda duk zai taimake su da ɗan dabino da ɗan ruwa, saboda wataƙila dole su dinga kaiwa magariba, in ba haka ba mutane da dama a gida a tituna za su dinga shan ruwa. Kuri akan wannan da kuma wautar masu wauta akan wannan, kuma za su fita aikin su dinga yin addu'a, suna neman taimako daga Ubangiji subhanahu wata'ala akan ya goya musu baya, ya kare musu tashin karan hanci mai karan hanci. To wannan shi za su yi addu'a, sai ga ayyukan suna tafiya daidai, ana samun sauƙi. To sai maganar taimako da ake ta yi, na daina magana a kai in ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, saboda fahimtar da ne ta tunanin al'ummarmu da fahimtar su wato wata irin rigingintacciya ce. Ko shi aka yi maganar aka faɗa, to aka ja hankali cewa ba a dinga turo jama'a su karɓi taimako ba, a dinga taimakawa ana samar da masu ba da taimakon da yawa. Domin idan aka samu mai karɓa babu mai bayarwa, to fa ba abin da zai karɓa. To abin da ya faru kenan. Dan na kai matsayin da duk kusan na ruɗe, dan dai kawai na san alheri ne, ba zan ce a fasa ba, amma da tuni na soke wannan al'amarin. So da irin ƙalubale da tashin hankalin da yake ciki, a rasa yanda za a yi, a zo a samu ɗan kuɗi da bai wuce 10,000 ba, kuma wanda suke buƙatar kowa a bashi 10,000 a lokacin, a samu mutum 20. Kawai ya za ka yi musu? Kuma kowanne hura wuta ce soke a bashi a lokacin. To wannan shine abin da ake ciki, kuma kullum labari ake ana ta tahowa, tahowa ake, tahowa ake, kuma abin a iya nan kurin ake samu, sai ɗan abin da ba a rasa ba. To da haka na ja baki na ne shiru. To amma da yake yau hutu za a yi, shi yasa zan magana cewa tun daga lokacin da muka fara zuwa yanzu an samu an taimakawa mutum 223 wanda aka taimakawa tsakanin maza da mata. An ba su wanda duk mafi yawan su aurar da su aka yi, matan dai kusan mafiya duk an aurar da su ne, sun koma gidajen mazajen su, wacce an mata duk abin da ake da buƙata Allah ya taimaka an yi. To wannan shi yasa na kawai nake ganin kam daman haƙura a daure a ci gaba da yin haka, illa jama'a su ɗau hannu, su zama suna ba wa masu taimakawa shawara, ba masu karɓa kawai shawara ba. Kowa ya hura wuta ce je ka ana yi, shi kuma wanda zai taho ɗauka yake kuɗin nan a jibge suke ba a komai da su, da ya zo kurin sai ce a ƙirgo a bani. To a ina suke da za a ƙirgo a ba mutum? Ba zai yiwu ba. To wannan shi sa nake so a fahimta, a taimaka wajen yin wannan ɗin da jan hankalin mutane wajen taimakawar, da kuma mutane su fahimci cewa in mutum ya zo ba kawai da ya zo za a ɗauka a bashi ba dan babu, sai an daidaita. Daman ilimin tattalin arzikin ƙasa ma gaba ɗaya ai akan haka yake, aka ce ɗan adam yana da buƙata. Ilimin tattalin arziki daman kaf ɗinsa shine buƙatar ɗan adam, sai kuma Abun biyan buƙatar. To duk inda ɗan adam yake yana da buƙata, akwai abin biyan buƙatar, to zaka tarar buƙatarsa ta zarta abin biyan buƙatar. To daidaita abin biyan buƙatar da buƙatun su daidai, wannan shine ilimin tattalin arziki. Shine ilimin tattalin arziki, ka daidaita buƙatu da abin buƙatar, a yi su tafi kadaran kada han. To wannan a nan wahalar take, ina mutane suna fahimtar haka, to sai a zauna lafiya, a ci gaba da fahimta kuma a ci gaba da addu'a, Allah ya sa wa asusun albarka. Duk abin da aka bayar da wanda aka taimakawa, Allah muna roƙonka, kowanne wanda duk ya ba da taimako ko da ta shawara ce, Ubangiji muna roƙonka ka yi masa sakamako da alfirdausul a'ala. Kuma ka raba duk wanda ya taɓa ba da taimako da ƙanaka yi a rayuwarsa ta nan duniya da kuma gobe alƙiyama, kuma ka saka wa abin albarka nan gaba da za a ci gaba da yi. Allah ya sa hanyoyi su buɗe wanda za a samu abin da za a ci gaba da yi, kuma Allah ya sa zakka ta kankama, tunda an kafa kwamitin zakka, Allah ya sa ya kankama ya yi aikin sa tukuru wanda zai wannan aikin. Allah kuma ya sa masu abin hannu su waye da yin waƙafi su ma su kakkafa wanda za a ci gaba da taimako. Kuma Allah ya sa hukumomi su kula da buƙatun masu buƙata, da marayu maza da marayu mata da aramilu, matan da aka mutu aka bar musu yara, kowane zama yana cikin lissafin da za a dinga yi a kowane wata ana taimaka musu. Tun ana yin haka, tun Allah da za a ga abubuwa sun yi sauƙi, abubuwa sun tabbata, kuma abubuwa sun kyautata. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya sa mu shiga Ramadan lafiya tare da samun yardar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya kiyashe mu yin abin da Allah zai fushi da mu, ya watsi da mu a rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ya kare mu wannan. Allah mai da mu nasa. Allah ya riko da hannayenmu. Allah ya mana jagora. Allah ya sa albarka a cikin rayuwar mu. Allah ya kare al'alamul islami gabaki ɗaya daga sharrin zukatanmu, daga sharrin shaiɗan, daga sharrin mukiya a ko ina suke a faɗin duniya. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai. Wanda Allah ya kaddara za su je Maka a wannan lokaci, Allah ka sa umrar da za a yi ta zama karɓaɓɓiya kuma ta zama kamar an yi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ziyarar da za a kai Madina, Allah ya sa ta zama karɓaɓɓiya, ta zama sanadin ɗaukaka da samun alfarma a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Azumin da za mu yi, Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe. Idan mun zo ƙarshen azumin, Allah ya sa mu daga cikin wanda Allah zai wa gafara ga baki ɗaya, kuma Allah ya sa mu zama daga cikin nutsatsu wanda idan azumin ya zo ƙarshe za mu kula da masu ƙaramin ƙarfi wanda ba za su yi abincin sallah ba, tunda za su iya wa 'ya'yansu tufafi ba, ya zama mun taimaka musu, su ma sun yi waye garin sallah lami lafiya cikin kwanciyar hankali da jin daɗi da annashuwa. Allah ya gafara ga mu, Allah ya gafara ga iyayenmu, ya gafara da kakanninmu, da ƴan uwansu da danginsu, da ƴan uwanmu da danginmu, da matanmu da ƴaƴanmu da surukanmu da malamanmu da ɗalibanmu da aminanmu da masoyanmu duk inda suke a faɗin duniya, da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya wanda suke da rai da musulmin da suka riga mu gidan gaskiya. Allah muna roƙonka kai mana gafara, kai mana afuwa, ka yafe mana, ka tara mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sa mu mu ita ce alfirdaus al'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka alkhairi. Allah ya
Alheri a ake yi.